Ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ko ya mutu sai an daure shi. Ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum, ga mutum. Ga mutum, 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 ga mutum.
Ina alƙawarin na goge wannan rikodin, ka goge?
Alhaji, na kuɗin aiki.
Ga kuɗi nan a jaka a baya a kusa da kai. Ba na so wani abu ya biyo baya akan wannan magana. Kes ya mutu, ya mutu. Magana ta kare.
Sai dai kuma ni ma ina so ka yi min wani alƙawari. Shin babu wani abu da ka shirya ne?
Ta ɓangare na baka da wata matsala. Sai yaushe ke.
So, na gode. Na gode sosai.
Yes, Fulani, Fulani ne. Aiki yayi kyau. Shi ke dan murmusa. Aiki yayi kyau yanzu kun gane ko tafiya area za mu. In muka je lissafin ya za a cike shi a cikin je kawai noma.
Zan adana su a ma'adanan sirri, kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen na ga na killace su. Kai dai kar ka samu damuwa, za su samu kulawa sosai.
Ga mutum!
Hello? Yayana, ya jikin naka? Jiya mun rabu ka ce min za ka asibiti. Allah sarki yayana, na zo na kaina. Wallahi, shi yasa ka ga wasu abubuwan sai a hankali. To shi kenan, ba damuwa, yanzu ya kake so a yi? To shi kenan, ba matsala.
Wato ke baki damu da tunanin kowa a gidan nan ba sai magana saurayinki ko?
Na Daddy, Ismail ne kake waya, yaya Ismail ne.
Ni dai na gaya miki sharadi na, kada ki kawo mana mutumin banza.
Daddy mutumin kirki ne fa.
Hello, officer, ina jin ka. Ok, to, ka ga mu haɗu a gida, ka zo gida ka same ni.
Daddy, ban gama baka labarin ya Ismail ba.
Hello. Mu haɗu a gida.
Albarka. Mai babban suna. Wato idan na fahimce ka, kana son tafiyar nan mai kuma kana tunani akan rashin lafiyarta. To, ni abin da nake dubawa kawai babu wani abu in dai dan ta ne. To ni babu wani abu, na samu sauƙi. Saboda haka za ka iya yin tafiyar ka babu wani matsala. Ai harka ce ta nema. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Yawwa.
Ba wani abu nake ji a tafiyar nan. Kawai in tafi in bar gidan nan. Ba wai wannan jidila-jidilan nake ta tunani. A je asibiti, a je wannan, gashi kina da buƙatar kaza. Kuma abin zai yi nisa kawai ni isa wallahi. Tafiyan nan wallahi ba sai yi ta. Isa ba na son in tafi in bar ni abun.
Amin, alaikum salam.
Na ina kwana?
Lafiya lau.
Ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
Ya Muhammadu, ina wuni?
An yi lafiya.
Lafiya lau, ya mai jiki?
Wallahi da sauƙi.
To Allah ya ƙara
Amin da amin amin. To dama na ji daɗin zuwanki. Saboda ni dama na dai gaya baba ta zan yi tafiya. Zan je Maiduguri. To dama ko da safe ki zo ba, mun gama maganganu da ita zan zo in neme ki a duk inda yake ma. To dama tafiya ce zan yi ta kuma amma kin ga ina ta tunanin jidila. Ɗan abubuwan da ba a rasa ba da ɗan kuɗaɗe da ake ɗan abu duk dai na san kina taimakawa ke ma daidai gwargwado da abin da ba a rasa ba. To amma kin ga dole kina da buƙatar tallafi saboda ga babata. Jikin nata kuma yau gobe gata. Gashi dai ta samu lafiya amma za a iya cewa gobe da ɗan matsala. Don haka na ga ya kamata cewa in miki bayani a kowane lamba lambarki zai neme ki duk wani abu da ya faru in kin buƙata sai ki buga masa in ya so komai za a yi Allah yadda kamar ina nan ne kar ki damu da abin da ake ina jin daɗi kuma 100%.
Shi kenan ba damuwa insha Allah, Allah ya kai ka lafiya.
Amin da Amin.
Ba da sauƙi.
To dama ko kafin ta zo ma da kake bari, ni dama na riga na yanke hukuncin cewa babu wani abu. Idan muna zaune lafiya da jama'a kana kallo da bayan Allah nan suke ɗawainiya. Ko da yaushe Anisa za ta ɗauko ta gaishe ni, ita ma Hanna ko da yaushe za ta zo. Babu wani abu. Insha Allahu ina ma fatan alkhairi. Yauwa, ka yi tafiyar ka hankalinka kwance. Babu wani abu, Allah ya ma albarka. Kai ma Hanna an fa gode da ɗawainiya.
Ba komai ke ai uwa ce.
To Allah ya yi albarka.
Ga mutum, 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 ga mutum.
Hajiya, ina ji a jikina tafiyar nan ta yarinya nan akwai nasara a ciki.
To Allah ya sa. Amma shi mutumin da za mu je gidan shi ya san da zuwan mu?
Abokina ne fa alamun ne fa.
To Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jaji mutan maka.
A ɗan amana.
Ya Alhaji.
Amana.
Ya Alhaji. Maganar tafiyan nan kuma ya tabbata ba wata matsala.
Ina so ka nutsu ka ji ni. Jamila, ka kula da ita kada wani abu ya faru.
Haba ya Alhaji. Jamila fa ƙanwata ce. Ba fa kai ka sa ni ba. Me ne wannan kuma wannan din na
Ba na son duk wani abu da zai iya kawo nakasu.
Ya Alhaji. To ni ma ba ka sani.
Ni mahaifiyata ba, kuma ka san duk duniya ba wacce nake ji da ita kamar ta. To ni ma ba kula min da ita.
Ni ma mahaifiyata ce, insha Allah komai kamar kana nan.
Da zuwa asibiti da dukkan wasu abubuwa da ka san ina mata. To, Alhaji a yi mata. Saboda ka san ni ma lafiyar ɗanka za mu tafi ba mu nemo. Ya haji, kada ba a samu matsala. Akwai likita a unguwarmu wanda ita take kula da ita. Zan baka lambarta don ku dinga magana da ita da duk abin da ake da buƙata sai ka aiwatar da shi.
Hakan yayi, baka da matsala, gobe akwai mota kuma akwai kuɗi da za ku yi amfani da su a wajenka. Sai gobe.
A cikin an ce bana ni?
Wallahi Allah shiga fata.
Lafiya ko ka da shiga?
Wallahi dama zuwa ne na gaya maka. Wallahi tafiya ce ta kama ni ko jan. Ka san mai gidana to iya da ya. Wallahi irin cutar nan ce dai an rasa kanta a ƙasa. Wallahi shi ne dai ya bani damar cewa za mu je mu kai ta can garin gabas can gabas.
Wajen Maiduguri kenan. To Allah
Za mu kai gurin wani mai magani. Shi ne wala Allah na gama shiryawa yanzu zan tafi. Amma kuma ni cikin gida in na babata. To na kar hannu Ta da zuwa.
Ya.
Za ta dinga kwana tare da sai dinga kula da mun ƙasar da da sauran abubuwa da za ta dinga mata.
To Allah Eh, wannan daidai
Wannan shi ne.
Shirko wajen mu kuma aka bawa. Ba ma ni iri na. Abin haka ne?
Ranka ya daɗe.
Kuma ya zance ruwan masallacin da ake kawowa.
Asibiti ai duk wannan na gama da
To alhamdulillah. Yawwa. A da wani hidima ka? A to madalla. Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya albarka. Sai an dawo din. Madalla.
Ai na sa masu ruwa.
Allah ya lafiya lafiya. Allah ya lafiya lafiya. Nagode.
Assalamu alaikum.
Ɗan amana.
Mama Jajo.
Yawwa ɗan amana, barka da zuwa. Dama kai muke jira. Yawwa, in kun je na gaya wa wanda zai sauke ku, kuna zuwa ku yi mara waya. Kuna yi mara waya zai zo zai turo a ɗauke ku, zo ya kai ku masauki.
An gama ya Alhaji, an gama. Ka kama shugaba annabi domin shi ne da na ga kin yi fes da yadda aka yi Alhaji.
Amana.
To ai na ga mu je mun je mun shiga mota kuma muna jiran Hajiya har yanzu bata fito ba.
Tafiyar nan taku ba za ta yi ba. Dan na baro Hajiya a kwance wannan larurar ta ta tamu. Na ga kamar su ma take yi ma. Ban san menene ba kuma.
Su ma Alhaji?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ko ina ganin kuwa ba wannan likitan taka zaka kirawo ba tun ta zo ta duba ta yanzu mu ga abin da yake ciki, kaga ba ma tafiyan nan ba mu sanya halin jikin Hajiya yake.
Gaskiya ne. Bari in kira wutan gani. Hello, dokta ce? Eh, da Allah ki zo, ina son ganin ki a gida. Eh, yanzu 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 na Hajiya ce ba lafiya. Eh, don Allah ki zo da wuri. Yanzu yanzu. Eh, jikin ne ya motsa wallahi. Yawwa, da Allah daure ki zo yanzu yanzu. Yawwa, ina jira. Dan amana, kai je ka wajen Jamila, ni bari in koma wajen Hajiya in ga jikin nata. Eh.
Na mana.
Me yake faruwa ne? Na ga har yanzu likitan bata zo ba. Ko tana da nisa ne, Alhaji?
Muke jira har yanzu gashi.
A ga likitan.
Na yi ne.
Lafiya lau, mu je da Allah hajiya eh.
Na gaji.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Do Allah tambaya nake.
Ok, to Allah ya sa na sani.
Wata baiwa Allah da ake kira Hajara, amma akwai inkiya da ake kiranta da shi a yar Saudiya.
Eh, tabbas ina jin suna. Ta zo kusa ma, ga gidan nan.
Wannan?
Eh, wannan ne gidan.
To na gode.
Ok, to ba damuwa.
Masha Allah.
Waye?
Bako ne.
A'a.
Hajara.
Wa nake gani kamar Nuhu?
Akwai gyara a kalmar Alhaji Nuhu, ba Nuhu ba. Alhamdulillahi, Allah ya rufa min asiri. To, ya ban saduwa.
Alhamdulillahi, ya bayan rabuwa. Wai ma tukunna wa ya kawo ka gidana?
A yanzu duk abin da nake so ta sauƙi nake samun shi. Ba don komai ba, zai iya amfani da ƙarfin naira ta. Zan iya amfani da ƙarfin naira ta in ga na samu. Duk wasu tarihin ki na samu. Yanda kika sayar da gidan, kika biya wasu basussuka, kika tafi Saudiya, duk ina da tarihi. Ba shi ya kawo ni ba. Ina ɗana.
Au, dama har yanzu kana sane da ɗan Lami kenan?
Da ba na sane da ɗan Lami ba zan zo yanzu in tambaye shi ba. Kuma ke kanki kin san raba hanta da jini wani abu ne ja. Kawai na zo yana ina.
Amma bari in tuna maka wani abu da baka sani ba, Alhaji Nuhu. Ka manta lokacin da za ka yi tafiya, na ce maka ɗan nan ya za a yi da shi. Ɗanka kuma ɗan Lami ya za ka yi da shi?
Ki san uwar da za ki yi da shi ma. A
Ka ce duk yadda zan yi ma da shi in je in yi?
Dakata. Yanzu kuma na dawo ina neman sa, ni na san yadda zan da shi. Yanzu abin da nake so da ke shine a fito min da ɗana. Kada dawo da zan yi in ce a bani ɗana in ji wani saɓanin magana. Alƙali ne zai raba mu da ku. Sai an jima, zan jan ɗau motata.
Lallai duniya. Ni yake nuna wa arziki ya yi arziki in dawo mishi da ɗan shi ko? Kai da ka tafi ka bar ɗan, kai za ka je ka nemo inda yake.
To, ya jikin hajiyar ne?
Amana cikin da har yanzu gashi nan dai, ga dai likitan can na sauraron ta ji abin da za ta ce.
Anya ko Alhaji ba tattara Hajiya Lami mu bai kai ta asibiti ba, saboda jikin nan nata kaga bai taɓa tsamari kamar haka ba.
Bari likitan ta zo sai mu ji abin da za ta ce. In ta zo in asibitin ne sai mu tafi.
Shikenan.
Zaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Alhaji, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Allah ya ma Hajiya rasu.
Inna lillahi.
Billahi lazi tafiya zan.
Haba mai gida, yanzu tafiya za ka yi ka ban mu kenan?
Ƙwarai kuwa ras.
Wai ina kake maganan za ka tafi, mai gida?
Duniya.
Ɗanka kuma ɗan Lami, ya za ka yi da shi?
Ke, buɗe kunnen ki da kyau ke ji. Ba uban da zai sa in zauna a garin nan talauci na damuna. ₦100 wahala take bani. Kai 50. Kakana ma saboda talauci a garin nan in yayi tari rigar shagewa take.
Ba wannan za ka duba ba, ɗanka za ka duba. Shi kuma auren nawa ya zan yi da shi?
Ki san uwar da zaki yi da shi ma. A.
Wallahi ba inda za ka je.
Re re re, dan bariki ya ga sabon kabari ya ce re re re, ci gaba da kwanciyar ka, mu yanzu za mu fita bariki.
Wai ina za ka je dan Allah ka dawo?
Fasa miki kai ba Allah ya tsira. Kina biyar zan fasa miki kai. Yaron ki san da zaki da shi can da su gada don ma ji kiɗan farauta.
Shi kuma auren in yi yaya da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin talauci yake damun mu har ya sa mijinka ya tafi ya barka kai da ɗanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai ki bari kawai yar uwa. Sai dai kawai mu ce Allah alhamdulillah. Amma wallahi tallahi talauci bai ba. Shi yasa annabi ma ya nemi tsari da talauci. Talauci mai sa yaro ya zama tsoho.
Sosai ma kuwa, annabi ya nemi tsari da talauci fiye da yadda kike zato.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zamu Abun ne sai haƙuri. Sai haƙuri, ya zaki.
Subhanallah. Allahu akbar, yar halak. Salamu alaikum. Hajiya Mero. Yar halak, ina batunki a zuci sai ga kiranki. Ina kika shiga kika bar ni cikin wannan bakin talaucin yana nema ya kashe ni. Allah. To shi kenan. To ba matsala, haka za a yi.
Ke da waye kike waya haka?
Allah sarki, ni da Hajiya Mera ne.
Na ji kamar kuna batun Saudiya.
Za dai a tafi Saudiyan, batun take yi maka.
Kina nufin zaki je Saudi?
In Allah ya yarda bana sai na tafi Saudiya.
Gaskiya aiko zaki yanke wannan bakin talaucin in dai kika je Saudiyan ne.
Insha Allah haka nake sa Amin.
To Allah isa.
Ga mutum kamar ba mutum ba, rayuwar sake wa duba. Ba ka gane na Allah sai abin da ido ya kalla.
Lafiya dai?
Lafiya ce ma ta kawo haka, malam.
To.
Malam, yadda nake jin bayanin ka a gari.
Gaskiya ne.
Nake jin yadda kake bawa yara karatu da tarbiyya, malam.
Wannan haka yake.
Shine dalilin da yasa na ce bari in ɗauko ɗan Lami.
To.
Kafa da kafa in kawo shi, malam, in danka amanarsa hannunka.
To, ya sunansa? Ɗan Lami. Ya yayi, Allah maka albarka.
Malam, amana na danka bar shi.
A kai ki damu. Sai dai dan Allah bayan lokaci lokaci ki dinga dan zuwa kina ganin ɗan naki.
Insha Allah.
Amma an karatu ne.
Kamar a fafe gora ne a saka abu.
Na Na gane malam.
Na tura mai an gama. Yawwa.
Yawwa malam, ga wannan dan abin.
A to kuma ai haka.
Ai dole sai da ɗan abin asafi.
Na gode. Kai za ku rabu da uwarka. A mu tafi, mu tafi yaro.
Hakan suke mana illa.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salamu. A Hajjaji mutanen Makka da Madina.
Akaramakallahu. Sannan akaramakallah.
Hajjaju.
Ina gajiya?
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gari?
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Ya kwana biyu?
Masha Allah, lafiya lau. Ya ɗalibai?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara basira.
Amin amin hajiya.
Godiya nake.
Ina ni ne da godiya hajiya.
Ehe. Ina ɗan Lami kuwa?
Barin aika a kira shi. Kai zo mana. Dala kira mun ɗan Lami.
Malam, tafiyar ce ta tashi fa, shine na zo a yi sallama da ɗan.
Allah sarki, can Saudiyan kenan.
Saudiya, tafiya ta tashi.
Allahu akbar kabira.
Eh, wallahi lokaci yayi na tafiya.
Gaskiya ne. Yanzu zai zo.
To malam.
Eh, yanzu zai zo in Allah ya yarda.
Shikenan, masha Allah.
Yawwa yawwa, je ka, Allah ya maka albarka. Kai ga uwar taka nan.
Allah sarki, ɗan Lami. Sanni, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ƙoƙari. Ya haƙuri, kakkai kuka mana. Ya haƙuri.
Kukan me kuma? Ka kukan me zaka kuma? Ka ci uwa ka ga yadda ka ga uwar taka zaka
Ya haƙuri. Ka san yaro da uwarsa.
Wallahi.
Sai haƙuri malam, za mu wuce insha Allah.
To.
Ƙasa mai tsarki.
A za ku je ƙasa.
Eh, insha Allah.
Za a kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi. Lafiya lau. Wai huguma. Ina fama fa. Wallahi ina fama.
Ai ɗalibai dole a yi.
Wallahi tallahi.
Eh wallahi malam, sai Allah dai ya ƙara basira.
Wallahi. Amin amin. A lafiya lau. Lafiya lau yarinya.
Yauwa malam, zan wuce.
To hajiya.
In Allah ya yarda malam, idan na je za a yi addu'a kuma za ka ji saƙo.
Eh. In Allah yarda.
Ga wannan malam.
Haba hajiya, dan adam dan mutum da Qur'ani ai ya wuce.
Ai malam, shi karatu da ka gan shi, dan adam ba zai iya biyan malami kuɗin karatu ba, sai dai mu ba ku sadaka.
Inda zaki tafiyan nan kamata ya ce kuɗin babur zaki bani maka fa zaki.
Na sani, ai haƙuri dai malam. Ga wannan. Ɗan Lami.
Da babu ai gara ba daɗi. Kai cika ta mana.
Ya haƙuri ɗan Lami. Ka ji, ka yi haƙuri ka yi karatu.
Cika ta, cika ta.
Yaro da uwa ne, rabuwa sai Allah.
Allah ya kiyaye.
Yawwa, ya haƙuri ɗan Lami.
To kuma na nawa? Ke da ya ga uwar ta samahi. Ni na ta uwar. Kai. To kai ka gode Allah ma dan uwar ka ga uwar taka. Ni ko gama shan nonon uwata ban ba, da waken suya aka raine ni. Tare ka
Gansu kamar na Allah amma ba hakan ba.
Aka
Shi sanin mutum sai Allah, ‘yan uwa yau ku duba. Ko da tsakanin da da uwa sanin hakan sai Allah.
Alai Bello, eh, ni da Allah a gaya wa su Alai Mustapha, a gaya musu hajiya ce ta rasu yanzu yanzu nan. Eh, da Allah a sanar musu. Ka gaya Alai Ibrahim ma. Eh, da Allah duk a taimaka. A je wajen Hajiya Binta a gaya mata eh, a gaya wa shi ma Alai Sani a ce yanzu za a yi jana'izar. Yanzu za a yi. Eh, yanzu za a yi a gida, a gidan, a nan gidana. Eh, don Allah duk a gaya musu. Ka aika wa Hajiya Binta ma da Allah ka ce ta sanar da su Sadiya. Eh, duk ta gaya musu. Eh, yanzu za a yi insha Allah. To, ina to nagode, nagode. Madalla.
Ɗan gidanku ne duba.
Allah ya gata malam. Eh, an gaya maliman din? Eh, to alhamdulillah. Eh, masu wankan sun zo suna nan suna yi. Eh, da Allah ka koma ka daɗa gaya masa. Eh, to madalla, to madalla. Hajiya Binta, eh, an na gaya mata, ita ma na tura an gaya mata. Kwarai kuwa. To madalla, nagode, nagode. Wallahi Alhaji, lafiya lau ta fito ma za su yi tafiya. Kuma Allah ya kawo lokacin.
Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so.
To ai ko da larura ko babu lokaci yayi haka ne.
Wallahu wa ni'mal wakil wallahi. Allah ya gafarta.
Saboda Amin.
Allah ya gafarta.
Allah ya bada lada. Amin.
Allah ya To an gaya wasu Alhaji Bello?
bada lada. Eh, duk an gaya musu.
To alhamdulillah.
Na yi musu waya.
To shi Ibrahim ba Alhaji Ibrahim.
Alhaji Ibrahim ma na yi waya na gaya masa.
Alhamdulillah.
Eh, na gaya masa.
Alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Abokina, wai me yake damun ka ne haka abokina, na ka zo ka zauna ka yi jigun?
Ya ba zan yi jigun ba. Ka sa ka cuce ni, ka sa na kashe kuɗi na a banza bayan sojan ma na ƙarya.
Haba abokina, kar fa ka manta cewa ni ma fa har da kuɗi na a ciki.
Ba ruwana da kuɗinka da suke ciki. Ni nawa na sani. Abotanmu za ta yanke matuƙar baka maido man kuɗi na ba. Na baka kwanuka 3.
To kana ji abokina, ina so ka bani nan da sati 2. Insha Allah duk abin da ake ciki za ka ji.
Oke, kwana 3 bai ma ba, sati 2 ka ɗiba da kanka?
Eh.
Na baka tunda aka ci. Amma kar ka sake kira na abokinka tunda cutar da ni kake so.
To shikenan, nagode abokina. Shikenan, nagode.
Ko ya mutu sai an daure shi.
Na fi tunanin mahaifiyata sabida ta ja min kunne sosai kar in je, kar in je sojan nan. Amma ban ki ba sai da na je. Gashi ban samu ba, asaran kuɗin an yi ta wacce dai ba a san an yi, dole sai an ji kunya. Allah ya isa ya cuce ni.
Mutum ko ya yake, ka duba halinsa, ka duba ya yake, ka duba ɗabi'arsa, ko ya bi kasance. Mutum.
Kaga tsohuwan nan sai da ta ce kar in je sojan nan, kar in je sojan nan, amma na ƙi. Salamu alaikum. Mama. Ina wuni?
Lafiya lau babana.
Ina gajiya, ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau.
Ah, dama na zo in gaya maki zan tafi soja. Har an gama komai, na biya kuɗi, na yi komai, yanzu tafiya kawai ya rage mu.
Amma baba, ya za ka ce min ka nemi soja, ka samu aikin soja? Gaskiya ba zai yiwu. In dai ka san ni mahaifiyarka ce, ban amince da wannan magana zuwa soja. Bayan ka san ku biyu gare ni baba, daga kai sai kanwanka fa. Ya za a yi a ce ka je neman soja bayan ga aiki a gari? Ai ko kasuwancin cikin gari kai mana, ga aikin da za ka yi a gari ka ce soja? Gaskiya in dai son samu ne a gurina, ban lamunta da maganar zuwa sojan nan ba. In ka ji kenan, in baka ji ba, wallahi ni ban amince ka je gurin sojan nan ba. Sam. Yau.
Kai, ni dai kawai a dai haƙuri.
Baka ji Ko ka canja shawara ko kar ka canja, na dai gaya maka don ubanka. To.
Ga mutum, ga mutum kamar ba mutum ba, rayuwar sake wa duba.
Mama, ina wuni? Maganar tafiya a gidan sojan nan ce.
To, tashi tsaye, tashi tsaye. Tashi tsaye ka ga tsayina, ni ma in ga taka. Tunda ni baka jin magana ta.
Mama, dama maganar tafiya a gidan sojan nan ce ta taso, so sun neme mu, yanzu tafiya kawai ya rage mana mi. Shine ce bara in zo in same ki mi ban kwana.
Kenan baka ji magana na da na yi maka ba kenan, mai sunan baba? Baka ji magana na ba? Da gaske kake kenan zaka je soja? Ka dai san ku biyu Allah ya bani ku? Ka ce zaka kama hanya ka tafi soja bayan na hana ka? To bari ka ji, wallahi in ka tafi sojan nan ba da miyona ba, kuma ba da son zuciya na ba. Na gaya maka kenan.
Haba yaya, tunda ba ta so to ka haƙura mu.
Uban babanki, kar ki ƙara sa mana baki a cikin sa.
A gabana kake faɗin wannan kalma? Don ta ce maka ka bar abin da kake yi?
Sai ni mama sai dai a yi haƙuri, amma gaskiya ba zan yi asarar kuɗin nan ba.
Ai, tafiya za ka yi? To ka je, duk abin da ka gano ma idonka wallahi ba da dama ba albarka na a jikinka. Dole ko Allah dai ya kiyaye. Ba zan maka baki ba, amma duk abin da ka gani ma kanka kai ka so. Ni? Lalle ma yaron nan.
Shi yasa bijirewa maganar iyaye, maganar mahaifiya yake da matsala. Amma ai mahaifiyata ce, na je in roƙe ta na ba ta haƙuri, za ta yafe ma.
In Allah yadda. Na da matsala baya da kura. Yanzu Ortega yana nan cikin garin na ya kulla ma. Shi yasa tsallake maganar iyaye yake da matsala. Mahaifiyata ce ta ce kar na yi, kar na yi, amma sai da na yi. Ban san nan sai da na ɗauka.
Baba, baba, kai nake kira fa, inna lillahi.
Shi yasa duk mutumin da bai bi maganar iyayensa ba, ya bijirewa iyayensa, zai sha wahala ta rayuwa. Zai ga ba daidai ba. Amma mahaifiyata ce ai, zan je roƙe ta in ba ta haƙuri, ta yafe min. Ƙila na samu nasara kan Ortega nan in yada shi.
Ina bugi. Wannan kayan ba irin kayan da na saba kawowa ba ne. Domin a kanan nan na sha baƙar wuya kafin in samo kayan nan. Wannan kayan ba irin wancan ba ne. Wannan kayan ba irin wancan ba ne. Saboda haka yanzun nan na dawo na sha baƙar wuya. Ba na so a ce an samu matsala. Saboda haka yanzu ina so in je gida in dawo. Nan je in watsa ruwa. Idan an tashi kawai a wuce da kayan nan majalisa, za mu haɗe a can.
An gama.
Kaga mutum, kaga mutum, kaga mutum, kai dai kaga mutum. Ko da gidan ku ɗaya ko uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya, aikin ku ɗaya, ɗakin ku ɗaya, kuma gadon ku guda, ka kiyaye mutum. Kai saki kowa, ka kama annabi shi ne dahir. Kai dai ga mutum, ka guji mutum, ka kiyaye mutum. Malam ka ga mutum ko da mutuwa ya yi za ka ga sai an ɗaure. Ba da fatar akuya ce, rahago da wutsiyar kare, kun san cewa Allah na ce. Ya iya ɓadda kama da shiga ta ƙwarai, kai ka ce malam ne, ko ka ce na Allah ne.